Sashen Hausa na Hamada Radio kuka kamo a kan mita 91.3 zangon FM a Kaduna. Sai Hamada Radio Katsina a kan mita 92.9 zangon FM. Da TLK Radio babban birnin tarayyar Najeriya Abuja a kan mita 100.3. Sai abokanan hulɗarmu Radio Alternative da ke jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, Kabiru Tukur ne da sauran abokanan aiki ke farin cikin sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin Mu Zagaye Duniya Mu Sha Labari. Shirin da muke kawo muku labaran duniya da rahotanni har ma da labarin wasanni. A cikin rahotannin namu za ku ji cewa kamfanin Orano mallakin ƙasar Faransa ya sha alwashin maka gwamnatin jamhuriyar Nijar kotu. Ko menene dalili? Ku biyo mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani. Za ku ji cewa Bankin Duniya ya bayyana cewa tattalin arzikin Najeriya na nuna alamun bunƙasa a cikin shekaru 10, musamman a shekarar 2024 da ta gabata. Za ku ji cewa a ranar Talata ne mata a jamhuriyar Nijar suka gudanar da bikin ranar su karo na 34. Waɗannan da wasu rahotannin duka za su zo muku a cikin shirin, amma yanzu ku gyara zama inda zan kawo muku cikakkun labaran duniya. Hukumar kula da jami'o'i ta Najeriya NUC ta ba da sahalewa ta wucin gadi ga harshen Hausa a Jami'ar Ilorin. Wannan ya biyo bayan sakamakon NUC na aikin amincewa da take yi na watannin Oktoba da Nuwamban bara. Har ila yau shi ma yaren Ibo ya samu cikakkiyar sahalewa. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa an tabbatar da sakamakon a cikin wata wasiƙa mai kwanan watan 30 ga watan Afrilu na bana, kuma aka aika zuwa ga shugaban jami'ar Farfesa Wahab Egbewole San. Wasiƙar ta samu sanya hannu a madadin babban sakataren hukumar ta NUC Farfesa Abdullahi Ribadu ta hannun muƙaddashin darakta mai kula da harkokin tantancewa Injiniya Ibrahim Chundusu. Harsunan biyu na Hausa da Ibo na daga cikin kwasa-kwasai da jami'ar ta gabatar don tantancewa. A cewar NUC, 36 sun samu cikakkiyar sahalewa, inda harshen Hausa ne kawai ya samu sahalewa ta wucin gadi. Ministan ilimi a Najeriya Dr. Tunji Alausa a ranar Laraba ya bayyana cewa babu wata almundahana da aka bankaɗo a cikin shirin rancen ɗalibai na NELFUND. Alausa ya bayyana haka ne a ƙarshen wani taro da ya yi da shugabannin jami'o'in ƙasar da asusun ba da lamunin na ɗalibai na ƙasa NELFUND da ma ma'aikatar ilimi ta tarayya. Alausa ya kuma bayyana kalaman da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC da cewa ba daidai ba ne. Bari in fara da cewa babu zamba a NELFUND, ICPC ta rawaito cewa bayanan ba daidai ba ne. A kwanakin baya ne dai ICPC ta ce ta fara gudanar da cikakken bincike kan zargin da ake yi na badakala da kuɗaɗen da NELFUND ta baiwa jami'o'i a faɗin ƙasar. Hukumar ta ce binciken farko da ta gudanar ya nuna cewa yayin da gwamnatin tarayya ta fitar da naira biliyan 100 na shirin, naira biliyan 28.8 ne kawai aka raba wa ɗaliban, inda naira biliyan 71.2 suka yi ɓatan dabo. An fara biyan kason farko na diyar mutanen da suka rasa ransu cikin kisan kiyashi da ya faru a Guinea Conakry a ranar 28 ga watan Satumbar shekarar 2009. A wata sanarwa da gwamnatin ƙasar ta fitar kafin ta fara rabon diyyar, ta ce za a yi amfani da kuɗin lalitar gwamnati da aka ware cikin kasafin kuɗin wannan shekara, kasancewar cewa a bayyane take waɗanda suka aikata laifin ba za su iya biyan diyyar ba. An dai saurari ƙarar ce a babban ɗakin taro na kotun ɗaukaka ƙara da ke birnin Conakry. Bayanai sun bayyana cewa mafi yawancin iyalan waɗanda suka rasa ransu lokacin kisan na babban filin wasa na ƙasar sun riƙa fashewa da kuka a lokacin karɓar diyyar. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya bayyana cewa zai gana da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da ministan harkokin wajen Siriya Assad Hassan al-Shaibani a ranar Alhamis ɗin nan, bayan wani taron rashin takamaiman tsari na ministocin harkokin wajen ƙasashen NATO. Fidan ya yi wannan bayani ne ga tashar TRT kafin fara taron a ranar Laraba a Antalya. Ya kuma ce taron ministocin NATO zai tattauna shirin babban taron shugabannin NATO da za a yi a birnin The Hague na Netherlands a watan Yuni mai zuwa, kuma kasancewar Turkiyya ce mai masaukin baƙi, hakan ya ƙara muhimmanci ga tattaunawar. Ɗaya daga cikin manyan batutuwan da ke gaba a ajandar NATO shine yanke hukunci kan yadda za a raba nauyin alhaki tsakanin mambobi, wanda Amurka ke adawa da shi tsawon lokaci. Fidan ya ce shugaban Amurka Donald Trump ya jaddada wannan batu tun lokacin wa'adinsa na farko da na yanzu. Ya jaddada cewa tsarin tsaro na Turai ya fuskanci canje-canje sosai, inda ya ƙara da cewa Tarayyar Turai EU da kuma NATO sun ƙirƙiri sabbin tsare-tsare da ƙa'idoji ga mambobinsu. Fidan ya ce batun kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine zai kasance a ajanda. Haka kuma, a matsayinmu na Turkiyya za mu tattauna a bisa hanya mai kyau da ta amfani batutuwan da suka shafi yankinmu, musamman ma yaƙin da ake yi a zirin Gaza da wanda ke da tasiri kai tsaye ga tsaron yankin Atlantika. Gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump ta janye wani ƙarin tallafin gwamnati na dala miliyan 450 daga Jami'ar Harvard.
Tana zargin jami'ar da ke cikin ƙungiyar Ivy League da daɗaɗɗen tsarin nuna wariya bisa launin fata da kuma gazawa wajen hana ƙiyayya ga Yahudawa a cikin jami'ar. Wannan matakin na daga cikin wani yunƙuri mafi faɗi da gwamnatin Trump ke yi domin rushe shirye-shiryen bambancin al'umma, daidaito da haɗin kai, da kuma matsa lamba ga masu goyon bayan Falasɗinawa a jami'o'in Amurka, har da ƙoƙarin korar ɗaliban ƙasashen waje da suka bayyana ra'ayoyinsu cikin lumana. Harvard dai tana daga cikin jami'o'in farko da suka fito ƙarara suka ƙi amincewa da umarnin gwamnatin tarayyar Amurka na daƙile shirye-shiryen DEI da kuma hana zanga-zangar ɗalibai. Sanarwar yanke tallafin da kwamitin haɗin gwiwa na yaƙi da ƙiyayya da Yahudawa fitar a ranar Talata ta kai adadin kuɗaɗen da aka dakatar daga biyan Harvard a 'yan makonnin da suka gabata zuwa kusan dala biliyan 2.7. Kwamitin ya zargi Harvard da ƙirƙirar yanayi mai cike da ƙiyayya ga ɗalibai Yahudawa, inda ya ambato binciken da kwamitin shugaban jami'a kan yaƙi da ƙiyayya da Yahudawa da nuna wariya ga Isra'ila ya gudanar. Ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, labaran duniya kenan, yanzu sai rahotanni. Bankin Duniya ya bayyana cewa tattalin arzikin Najeriya na nuna alamun bunƙasa a cikin shekaru 10, musamman a shekarar 2024 da ta gabata. Babban masanin tattalin arziki na Bankin Duniya mai kula da Najeriya, Alex Sienaert, shi ya bayyana haka, inda ya alakanta ci gaban bisa sauye-sauyen tattalin arziki da gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta bullo da su. Ga rahoton wakilinmu Aminu Yahaya Umar Balarabe.
Da yake jawabi, babban masanin tattalin arziki na Bankin Duniya mai kula da Najeriya, Alex Sienaert, ya ce tattalin arzikin cikin gida ya karu da kashi 4.6 cikin ɗari a zangon ƙarshe na shekara ta 2024, wanda ya haifar da jimillan ci gaban shekaran zuwa kashi 3.4 cikin ɗari, mafi girma tun shekarar 2014. Jami'in ya ƙara da cewa kashi 4.6 ne ya ƙaru a zangon ƙarshe na shekara ta 2024 idan aka kwatanta da sakamakon da aka samu a bara, duk da ci gaba da hauhawan farashin kayayyaki da ake samu a Najeriya. Haka kuma akwai alamun tattalin arzikin Najeriya zai ci gaba da haɓaka a shekara ta 2025 da muke ciki, inda kuma ya ce ci gaban ya samo asali ne daga iskan gas da ɓangaren man fetur.
Nigeria's economy recorded its fastest growth in a decade in 2024. This growth momentum was largely
Ya ce tattalin arzikin Najeriya ya ƙaru ne a shekarar 2024, wanda hakan ya samo asali ne daga ci gaban da aka samu a ɓangaren mai da iskan gas, da samun ƙarin masu zuba jari, da ci gaban fasahar zamani da harkokin kuɗi.
Robust expansion in the technology and financial services sectors has played a
Sai dai duk da ci gaban da aka samu, jami'in ya bayyana damuwansa game da yadda tsadar kayayyaki da matsin rayuwa ke ci gaba da addaban miliyoyin 'yan Najeriya sakamakon ƙarancin noma da aka samu.
However, the agricultural sector continues to face significant challenges, growing by nearly only about 1.2%.
Ya ce ɓangaren noma ya samu ƙarancin ci gaba ne kawai da kashi 1.2 cikin ɗari saboda rashin tsaro a yankunan da ake noma da tsadan kayayyakin aikin gona kamar taki da man fetur, matsalan da ta shafi samar da abinci da kuma ƙara hauhawan farashin kayan masarufi a kasuwa.
Coupled with high input costs.
Tuni dai wannan rahoto na Bankin Duniya ya haifar da saɓanin ra'ayi tsakanin masana tattalin arziki a Najeriya, bayan da aka jiyo bankin yana yabawa matakan da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke ɗauka tun bayan da ya hau mulki a watan Mayun shekara ta 2023, musamman na cire tallafin man fetur da yunkurin ƙarfafa darajar naira, wanda wasu ke ganin hakan na janyo tsadar rayuwa ga mafi akasari 'yan Najeriya. Masana tattalin arziki irin su Farfesa Maryam Abdu ta Jami'ar Jihar Kaduna tana cikin waɗanda suka sha yin tsokaci a rahoton na Bankin Duniya, musamman ma yadda bankin ya yaba wa matakan da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ke ɗauka, inda ta bayyana cewa a ganin ta matakan ba su dace da Najeriya ba.
Gaskiya ni ban yarda da shawaran World Bank da suka ce matakan da ake ɗauka shine daidai. Ban ga yadda za a yi su ce wannan matakin shine daidai bayan ana wahala a ƙasa. Wannan kuɗin ruwan ya yi yawa. A duniya ba wanda ke da irin wannan kuɗin ruwa, hatta in kaga irin su Ingila, su America, kuɗin ruwansu kwata-kwata bai kai haka ba. Na biyu, man fetur. Yanzu dai ga Dangote Refinery ya taso. Kamata a ce mu sha mai da sauƙi. Amma muddin aka ci gaba da ƙara kuɗin man fetur, aka ci gaba da ƙara kuɗin wannan kuɗin ruwa, babu yadda za a yi economy ta gyaru, sai dai ta ƙara lalacewa ga baki ɗaya.
Sai dai shi kuwa Dr. Bashir Ahmed Achida na sashen nazarin tattalin arziki a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto ya nuna gamsuwansa da rahoton na Bankin Duniya, tare da shawartar gwamnatin Najeriya ta ɗauki matakan da suka dace na rage wa 'yan ƙasa matsalolin tsadar rayuwa da suke fuskanta.
Kaman kai ne ka haifi yaro.
ka kai shi makaranta, ya ƙara karatu, ka yi masa aure, ya haihu, kuma ka yi masa suna, sannan ka ciyar da shi, ka ciyar da ɗan, ka ciyar da matar. To haka muka fito a ciki. To irin wannan tsari ba tsari ba ne maganar gaskiya a tsari na duniya, tsarin da ke ɗorewa, domin duk lokacin da mahaifin nan ba mahaifin ya rasu ko kuma ya kasa, ya kasance bai da kuɗin da zai ɗauka wannan nauyin, to za a yi faɗuwar guzuma, uwa kwance ya kwance. To wannan shine matsalar da ke faruwa a tattalin arzikin Najeriya inda aka fito. To kamin a je a canza hanyar, akan fito da tsari wanda zai taimaki talaka. To shine bambancin mu. Mutum ne yana zaune a cikin jin daɗi ko kuma yana asibiti kwance ana sa mishi magani da jini, sai ka zo ka cire duk kayayyakin ka ce ya tashi ya tafiya da kansa. To ka san abin da kake nufi, kila kamar ya mutu ne.
To sai dai shi ma Bankin Duniyar ya nuna cewa duk da irin waɗannan gyare-gyare da ci gaban tattalin arziki da Najeriya ta samu, amma fa talakawa na fuskantar matsin rayuwa saboda tashin gauran zabi da hauhawan farashin kayayyaki. Don haka akwai buƙatar ɗaukan matakan gaggawa wajen shawo kan lamarin. Yanzu dai abin jira a gani shine wasu matakai gwamnatin Najeriya za ta ɗauka wajen daƙile hauhawan farashin kayayyaki. Ƙarshen rahoton kenan, Aminu Yahaya Umar Balarabe daga Kaduna a Najeriya.
To madalla, a nan kuwa kamfanin Orano mallakin ƙasar Faransa ya sha alwashin maka gwamnatin jamhuriyar Nijar kotu sakamakon ci gaba da riƙe mata kaya da wasu takardu da gwamnatin ta yi a cikin ofishinsu na birnin Yamai. Kamfanin ya tabbatar da cewa gwamnatin ta Nijar abin da ta yi ya saɓa wa ƙa'ida. Ga rahoton Iliya Mumuni Tesawa daga Maraɗi.
Kamfanin Orano mallakin ƙasar Faransa yanzu haka ya sha alwashin maka gwamnatin ƙasar Nijar a kotu sakamakon ci gaba da riƙe mata kaya da waɗansu takardu da gwamnatin Nijar ta yi a yayin wani samame da suka kai. Kamfanin ya tabbatar da cewa gwamnatin Nijar dai ta yi abin da bai kamata ba. Bayan haka dai hukumomin ƙasar sun gayyaci shugaban ma'aikatar zuwa cibiyar samar da bayanan sirri don gudanar da bincike a kansa tare da tsare sa, kamar yadda kamfanin na Orano ya bayyana. Bayan haka kamfanin na Orano ya ta ƙara da cewa yanzu haka babu wani bayani da suke samu na shugaban ma'aikatar tasu da hukumomin ƙasar ta Nijar suka kama. Kuma jami'an 'yan sanda yanzu haka na ci gaba da hana shige da fice a cikin kamfanin nasu na Mining Orano da ke birnin Yamai tun bayan samamin da 'yan sanda suka yi tare da kwashe dukkanin kayayyakin ma'aikatar. Tun dai watan Disamban da ya gabata dai kamfanin na Orano ke gudanar da shige da fice a fannoni daban-daban dangance da rasa iko da suka yi akan ma'aikatansu na jamhuriyar Nijar, musamman arewacin ƙasar a jihar Agadez, inda suke gudanar da ayyukan haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa.
A nan kuwa a ranar Talata ne mata a jamhuriyar Nijar suka gudanar da bukukuwan ranar su karo na 34. Ga ra'ayoyin wasu daga cikin matan jamhuriyar Nijar mazauna Maraɗi dangane da muhimmancin wannan rana.
Dangance da Sallar Mata 13 Mai 13 ga watan Mayu shekara ta 2025, mata na yin bakin ƙoƙarinsu domin neman abin yi, musamman fannin sana'o'i daban-daban. Wata mata mai suna Nasara Abu mai shekara 31 mai aure ce ta yi mana bayanin labarin daga lokacin da ta fara sana'a.
Yawwa, ni tarihi na shine da na fara karatu ni je daidai matsayin da inda dai na tsaya. To da na fara ma dama ina da ambition in harka entrepreneurial, ina son harka saye da saidawa tun lokacin da na fara har na kai yanzu nan kuma na shiga gadan-gadan cikin harka sarrafa kayayyakinmu na gida. Wagga harka ta sana'a ta sarrafawa, gaskiya ni ina jin daɗin ta saboda abu ne dama da ina son shi tun can fil azal. To sai Allah ya taimake ni kuma na samu kaina a cikin shi, kuma in Allah ya yarda ina bisa kan yadda za ni abin ya ƙara bunƙasa da sauransu, tunda abu ne dama ina ra'ayin shi ne.
Nasara Abu ta ce a dalilin wannan sana'ar ta samu nasara sosai har ma ta fara koya ma wasu.
An cimma nasara sosai saboda ba inda muka fara ba nan ne muke hallansu, saboda akwai ci gaba sosai. Kullum sahiya Allah abin yana ƙara ci gaba ne, tunda yadda muka fara da a yanzu gaskiya ba ma abin da za a bambantawa ba. A kallace ma an aka kalli can bayan mu da muka fara da abin da yanzu da muke ciki ba ma iri ɗaya ba ne ba, saboda akwai da yawa anda na koya ma gaskiya.
Yanzu haka kuma ina tare da, tunda kullum aikin dai irin wa'anga da muke yi, baka iya yin aiki kai kadai, dole sai tare da mutane. Wa'anda nake tare da su gaskiya sun ci amfanin horon da na koya, saboda yanzu haka akwai wa'anda suka dogara da kansu amfanin wannan formation da na ba su bisa kan ayyukan da nake, su ma suna nasu activity yanzu.
Sai dai a ɗaya wajen ta bayyana mana yadda take samun matsaloli, kuma ta yi jan hankali ga mata su koyi sana'a.
Kalubale da dama ana fuskantar su, amma haka nan dai ake rumtsa ido ake yin yadda ya kamata a ce an wuce wurin. Amma ƙalubale suna da yawa gaskiya, in na fara zana su gaskiya. To ni shawarar da zan iya ba mata, vraiment ni dai ina ba su shawara kowace ta nemi sana'a, ko ma cikin ɗakin ka, cikin gidanka ma kana iya kai sana'a, ba dole ba sai kana tunanin kana da wasu kuɗi da yawa, sai wasu makudan kuɗi ne zaka fara sana'an nan da sauransu. Ko da kuɗi kaɗan wannan adashe da ko wayar ga ta hannunmu abin da za mu iya hidda kuɗi mu saye ta kenan, gara mutum ya sa cikin wata sana'a da za ta kawo mishi wasu 'yan canji, har a ciki zai sayi wasu abubuwa ya dogara da kai. Gaskiya kin san kowane da wurin shi kenan, kuma harkar rayuwa duka tsari ce kenan. Rayuwar tawa ina tsara ta daidai gwalgwado, gidana ina bashi lokacin shi daban, kuma ayyukana ina ba su lokacin shi suma.
Mata na fafutuka sosai don hana kansu zaman banza da neman cin gashin kansu da kansu.
Jama'a na ci gaba da bayyana rashin jin daɗi dangane da yadda farashin kaya ke hauhawa a Najeriya, da mutane suka bayyana cewa ba su ma da kuɗin sayan abinci musamman. Inda har ta kai ga Bankin Duniya ya bayyana kashi 75 na talakawa sun faɗa mawuyacin hali da ba taɓa ganin irinsa ba tun da Najeriya ta samu 'yancin kai. Wakilinmu na Bauchi, Mu'azu Umar Harɗawa, ya tattaro mana ra'ayoyin wasu mazauna Bauchi, ga kuma abin da suka shaida masa.
Ina mana suna, menene ra'ayinki game da matsalar tashin farashin kayayyaki ɗin nan da ake fuskanta? Wani irin ƙalubale kike fuskanta da ke da iyalanki?
Sunana Paris Obida, anguwarmu kenan Birshi Gandu, Yalwa. Gaskiya yadda da muka zata wancan gwamnati da ta wuce, muka ce tunda sabuwar gwamnati ta hau da mu samu sauƙin rayuwa. Sai kuma muka ga matsalar sai ya fi ƙarfi yadda ma da muke zata, musamman babban abin da ya kawo babbar matsalar a fahimtar mu ne, ko jiya ma da muke hira da 'yan uwana mata makwabta, zancen cire tallafin nan da aka cire na mai sai ya sa kowane kaya ya tashi, ba ma ɗaya ba, ba kashi ɗaya ba, ya kusa wajen kashi 50 ko 75 cikin 100. To kaga abubuwa gaskiya ba sauƙin rayuwa, ga makarantar yara, ga ciyarwa na cikin gida, ga rashin lafiya, duka a wannan ɗan kuɗin shiga ake ɗan samu. In ma mai albashi ne, rayuwa dai ba sauƙi, malam.
Ya abin da kuke samu?
Abin da muke samu, maimakon a samu ƙari, to ba a ƙara komai ba, ba kuma ba a buɗaɗa wasu masana'antu da zai taimaka ba. So sai ba a ji daɗin yanayin abin da kake da shi, sai ba ya wadatar da buƙatu da kake da shi.
To yanzu menene kiran ku ga gwamnati?
Gaskiya kiran mu wa gwamnati, wannan tallafi da aka cire, su ɗauki wasu matakai yadda za a sauko da mai, domin mai komai komai raka siya sai a ce maka kuɗin mota ya ƙaru, komai raka siya a ce abun ya hau, domin sai da aka ɗauko daga wani ƙasa. To ni a nawa gani, da za a mai da wannan tallafin mai, in ma ba a mayar ba, gwamnati ta sake wasu hanyoyi. Gashi dai ana cewa wai ta raba kuɗaɗe wa gwamnati da za a raba, to mu dai har yanzu bai iso mu ba, ballantana mu san ko abin zai zama da amfana. Kuma in ya zama da amfana, don an dan baka buhu ɗaya, in dai ba kowane wata ko kowane sati za a dinga bayarwa gida-gida ba, to kaga ai har yanzu ma an gudu ba a tsira ba, a nawa gani.
Ra'ayoyin wasu mazauna Bauchin Yakubu kenan a Najeriya ke yi wa wakilinmu ƙarin bayani dangane da halin kuncin rayuwa da suka shiga sakamakon matsin tattalin arziki. Masu sauraro, yanzu lokaci ne da za mu bi gogon naku Aminu Yahaya Umar Balarabe, inda zai leƙa da mu fagen wasanni.
A ci gaba da gasar cin kofin nahiyar Afirka na 'yan ƙasa da shekaru 20 da yanzu haka yake gudana a ƙasar Masar, a yau Alhamis za a yi wasanni biyu matakin kusa da ƙarshe, semi final, inda da misalin ƙarfe 4 na yammaci tawagan Flying Eagles ta Najeriya za ta kara da matasan ƙasar Afirka ta Kudu, sai kuma wasan da Egypt mai masaukin baki za ta kara da Morocco da misalin ƙarfe 7 na yammaci agogon Najeriya da Nijar.
A nahiyar Turai kuwa, a yau Alhamis ake karkarewa a wasannin mako na 36, inda kuma a yau ɗin za a yi wasanni huɗu. Rayo Vallecano da Real Betis, Osasuna da Atletico Madrid, Getafe da Athletic Club, sai wasan da Barcelona za ta kara da Espanyol. Barcelona dai tana da damar lashe kofin La Liga a bana da zaran ta samu nasara a wannan karawan na yau Alhamis, duba da cewa saura wasanni biyu suka rage a karkare a gasar ta bana. Ko menene fatan magoya bayan ƙungiyar?
Da farko dai sunana Ahmad mai Barcelona. Ni wannan wasa ni na tabbatar ni zan ci su 5-0 ma ni nake sare zan musu 5-0 ne, wannan garanti ne zan ci su. Kuma ɗaukar kofi a tare da su domin in yi proud, saboda ni yanzu duniya ce.
Wato kenan dai kana ganin za ku ɗauki Espanyol har ku ɗaga kofin La Liga a yau Alhamis kenan?
Ai duka wannan kofunan gabaki ɗaya mun riga mun laye su, kawai sai dai kawai ku yi haƙuri. Ko 'yan Madrid su yi haƙuri, 'yan ina ne, kowa dai gaba ɗaya su tattara su zuba mana ido, wannan komai namu ne in Allah ya yarda a bana muna sare insha Allah. La Liga ta wace nan.
Ahmad mai Barcelona gidan banka kenan. Ƙungiyar Juventus a shirye take ta biya Euro miliyan 75 zuwa Euro miliyan 80 akan ɗan wasan Najeriya dogon lamba 9 a tsohon sarkin ƙwallon ƙafar nahiyar Afirka dodon raga Victor Osimhen. Sai dai bayanai na nuni da cewa ƙungiyar ta Napoli za ta yi duk mai yiwuwa domin hana ɗan wasa Victor Osimhen komawa Juventus, a wani abin da ake gani ba za ka sayar da akuya ta dawo tana ci maka dusa ba. Dan wasan ƙasar Norway da Manchester City Erling Braut Haaland yana samun tayi daga ƙungiyoyin Paris Saint-Germain ɗin ƙasar Faransa da Bayern Munich ɗin ƙasar Jamus. Manchester United ta shiga gaban Chelsea wajen neman ɗan wasan gaba na Ipswich Liam Delap. Ɗan wasan gefen hagu na ƙasar Spaniya da Athletic Bilbao Nico Williams har yanzu bai da niyan komawa gasar Premier ƙasar Ingila, duk da cewa wakilansa sun dage cewa a shirye yake ya koma gasar ta Premier, inda kuma ƙungiyoyin Arsenal da Chelsea ke kan gaba a zawarcin ɗan wasa Nico Williams, yayin da kuma Liverpool da Manchester City da Newcastle United su ma suke sa ido akan ɗan wasan Nico Williams. Ƙungiyar Liverpool ta haƙura da ɗan wasan bayanta na gefen dama Trent Alexander-Arnold, duk da ƙoƙarin shawo kansa da take yi domin ganin ya sauya ra'ayinsa na son komawa ƙungiyar Real Madrid. Lamarin da ya sa mai horar da Liverpool Arne Slot ya bayyana cewa za su yi kewan tafiyan ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, duba da irin ƙwarewan da ɗan wasan ke da shi. Ya kuma bayyana haka ne yayin da yake amsa tambayoyin manema labarai. Arne Slot, barka dai. Ga shi dai yanzu ta tabbata Trent Alexander-Arnold zai bar ku. Ko ya kuka ji da shawarar da ya yanke?
Like everybody who likes Liverpool and who's a fan of Liverpool, we are disappointed for him leaving because
Duk wani masoyin Liverpool da ma magoya bayan ta sun ji takaicin barin sa ƙungiyar, saboda ba wai ya bar ƙungiyar ba ne a matsayin mutum mai kyawun zuciya. Shi ƙwararren ɗan wasan baya ne, zai bar mu ne a lokacin da yake kan ganiyansa.
The fullback is leaving us as well. But
Arne Slot, baka ganin ko da ɗan wasan ya tafi za ku samu wanda ma ya fi shi ƙwarewa a nan gaba?
I also worked at clubs like AZ Alkmaar and Feyenoord where every season.
Na yi aiki a ƙungiyoyi kamar irin su AZ Alkmaar da Feyenoord, wanda a kowane kakar wasanni ana samun ƙwararrun 'yan wasa da suke barinmu. Amma ban taɓa damuwa ba don sun tafi, sai dai na yi kewan tafiyan Trent Alexander-Arnold duk da irin gogewan da na samu. Amma ina tunanin in ɗan wasa mai kyau ya tafi, za a iya samun wani madadinsa a wasu lokutan. Ina ga kawai wannan ne abin da zai faru a yanzu.
That's probably what's going to happen now.
Kalaman mai horas da ƙungiyar Liverpool Arne Slot kenan yayin da yake amsa tambayoyin manema labarai akan dan wasa Trent Alexander-Arnold wanda yake gab da komawa Real Madrid madaran ƙwallo. Manchester United a shirye take ta ware kuɗi euro miliyan 100 don siyan ɗan wasan tsakiya na Newcastle United Sandro Tonali a bazara, idan har ta samu damar lashe gasar Europa, wanda hakan zai bata damar samun gurbi a gasar zakarun nahiyar Turai Champions League. Dan wasan baya na ƙungiyar Bayer Leverkusen Jonathan Tah ya kusa cimma yarjejeniya da ƙungiyar Bayern Munich ta kasan Jamus, wanda ita ma ƙungiyar Manchester United ta kasan Birtaniya take zawarcin ɗan wasan. Idan na karkare da ƙungiyar Arsenal, giwa 'yan dugui-dugui samarin Arteta jikokin Arsene Wenger, ta ware kuɗi euro miliyan 75 a matsayin tayin farko a fafutukan da take yi na son ɗaukan ɗan wasan gaban Sporting CP Victor Gyökeres. Ƙarshen labaran kenan, Aminu Haya Umar Balarabe daga fagen wasanni.
Da haka muka zo ƙarshen shirin na wannan lokaci, a madadin waɗanda suka tallafa shirin ya zo muku. Kabiru Tukur ne da na jagoranci shirin ke cewa mu kasance lafiya.
Sashen Hausa na Hamada Radio kuka kamo a kan mita 91.3 zangon FM a Kaduna.